Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Harful wawi.
Harful wawi.
Wasiktu.
Shi Ibrahim ya ce na dogara, na jingina, na mai da komai nawa cikin amincewa
Bi rabbin.
Da Ubangiji, wato bi ma'ana na amince bi rabbin da Ubangiji,
Jadali.
Wanda yi mun baiwa
Bil lataifi.
Da zurfafan tafsasan iliman da ba a iya karanta su sai an sa gilashi Muhammadiyya. Wasu irin ilimai ne ba su karantuwa don ba su a littafi. A kamar suna kawo hikaya cewa Maulan Mushi Abubakar Sirrin Bai radiyallahu ta'ala anhu, akwai da yawa manya suna zargin sa me yasa yake zuwa gaban shehu ya faɗi. Radiyallahu ta'ala anhu ya ce abin da yasa yake faɗuwa gaban shehu, ana zargin cewa yanda Shehu Ibrahim ya yi karatu wurin babansu shi ma haka yi karatu wurin babansu. To dan me har zai riƙa zuwa in yana gaban shehu baya sa rawani zai riƙa faɗuwa yana ladabi yana girmama shi kamar wani babansa? Sai Shehu Sirrin Bayar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce wato abin da yake faruwa, mun koyi baki tare da ni da shi a wurin babanmu, to amma tsakanin baki da baki akwai wani fili, to filin nake so ya koya mu, nan nake koya. Sai di Muhammad al-Mushri na Murtaniya shi ma ta faɗin wannan radiyallahu anhu. Ana gani idan azumi ya zo suna tattaro kayansu su taho kaulajin tafsiri. Sai aka ce shin wai wanda kuke zuwa ji ne? Shi wani balarabe ne, babban malami ne, kuma yana ganin mushri babba ne. Wai shin tafsir Qur'anin nan ba larabci ba ne? Shi larabci ne, ba yaran ku ba ne, yaran mu ne. Shi wani ɗin nan ya faɗi sunan shehu, shi balarabe ne cewa balarabe ba ne, ba baki ba ne? Eh, to me kuke zuwa ji? Sai ya ce masa ka zo mu je ka ji, sai ka ji abin da muke ji. Wala ran da ya je zauna malam aka zo tafsirin Qur'ani ya ji yanda wardi rabbani ke sauka, sai ya taɓo mu shi ce wallahi wannan in ba shi saukar da Qur'anin ba shi aka saukarwa. Ya ce to ba ni na faɗa ba, wannan ba irin maganar mu bace, kai ka faɗa. Saboda ya ji abun ba magana kurum. Shi Ibrahim da kansa yana faɗi yana cewa wal afsarat ainaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Ka taba ganin mutumin da in yana magana saboda tsabar ilimi ka ce ruwa ake? To saboda haka akwai wanda ma ya taba tambayarsa shi ma abin da ya gaya masa kenan, ya ce wato shi Ibrahim ba baki muke zuwa koya ba a wurinsa, dan ba bakin da ba mu sani ba, filin da ke tsakanin baki da baki shi muke koya a wurinsa. To shi ne filin nan da muka taɓa faɗi, Shehu Umar Futi radiyallahu anhu ya faɗi, ya ce duk mutum da zaka miƙa masa farar takarda ka ce karanta ya ce ba rubutu, ƙyale shi ba malami ba ne.
Wa bil Mustafa.
Kuma ya mun baiwa da soyayyar al-Mustafa abin zaɓin Allah, Abin zaɓin halitta,
Al-Muktari. Ainul ma'arifi.
Wanda wato shine ainihin ainul ma'arifil aqwami siradikat tamil asqam. Wannan wurin dole sai mun fassara Jawharatul Kamal, amma ba yau ba insha Allah. Inda muka fassara Salatul Fatihi lima ugulika, in Allah ya da saboda wannan kalmar to labudda za mu karanta salatul, za mu fassara Jawharatul Kamali.
Shu'uni.
Shi Ibrahim ya ce ɗawainiya na yau da kullum
Rafatul kulla.
Na miƙa su baki ɗaya
Lillahi.
Ga Allah
Sayyidi.
Shugabana.
Wa wasitati.
Wato tsanin da na taka na miƙa wa Allah lamarina Shine abin yabo sama da ƙasa.
Al-Mahmudu. Babul lataifi.
Wanda shine ƙofar zurfafan tafsasan ilimai, sai an bi shi ake gane irin wannan ilimman da ba rubuta su ake ba. Ilimai ne ga sunan wato a cikin fararen takardu. Dan takardar halittar ta aka yi, alƙalmin halittar su aka yi, tawadan ma halittar ta aka yi.
Bil amini.
Shi wace na rantse da asirin da amintaccen Allah ke ɗauke da shi.
Mazaruhu.
Maziyartar Annabi Muhammadu.
La in shata anni.
Da za ta yi nisa gare ni a ce ina Senegal, Madinatul Munawwara kuma tana can ƙasa mai nisa, sai an hau jirgi an tsallake duwatsu da dazuzzuka da tekuna.
Fa mashaduhu.
Sai Ibrahim ya ce to albishirinka, fa mashhaduhu ai shuhudun zatin ma'aikin Allah.
Fil qalbi.
A cikin idanuwan zuciyata.
Laysa bisarifi.
Ba bane mai canzawa. Dan ina Senegal yana Madina, ka isa ka hana ni ganin shi? Saboda an yi nisa, duwatsu ko dazuzzuka ko tekuna za su tare ni su hana ni shuhudun zatin ma'aikin Allah. Wane su?
Habibu ilahi al-arshi.
Manzo Allah shine masoyin ubangijin al'arshi. Al'arshin nan hawa hawa, arshul azim, arshul karim, arshul majid, arshul istiwa'i, arshul rahman, arshul takwin, arshul fasl wal qada'i.
Kidman.
Shi Ibrahim ya ce tun kamun ayi kowa da komai, Allah ya cusa wa ruhi na san annabi.
uhibbuhu.
Wani zai ce ya aka yaka, annabi ne ya ce al'arwahu junudun mujannada. Dama rayuka gaba ɗaya an halice da naka da na babanka da na babanka duk gaba ɗaya suna nan tare. Saboda abinda Allah ya ga dama ya sanar da ka tun wancan lokaci, in ya ga dama sai ya tuna ma yanzu, sai ya tuna ma. Ba nan muka bar kissan wali nan ba da ya ji ciwo, babarsa ta tambaye ta ce aka yi ji ciwo har ya warke, ba ta sani ba. Yayi shiru, ta sake mai magana, ta mai faɗa, ba zai gaya mata ba, ya ce tun kamun a haife ki na ji. Ranta ya ɓaci kuma aka yi mata bayani kuma ta gamsu. To zo da haka akwai abubuwa sai an yi zikiri. Wallahi in zikiri yayi nisa yayi nisa, hankalinka Allah ya ƙwace tunaninka da hankalinka, to za ka ringa tuna abubuwan da ya faru kamun halicci annabi Adam. Zikiri shi ke sa tuna, ba abin da za ka yi ka tuna irin wannan ilimin sai ka yi zikiri da yawa. Yawan tafakkuri shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ba shi da wasiyar da yake wa almajiransa kamar abu biyu ko uku. Usikum wa usi nafsi bi taqwallahi tabaraka wa ta'ala fi sirri wal alaniyati wa muraqabatillahi ma al anfas. To duk mutum da ya riƙe wannan taqwa muraqaba, la budda zai san abubuwa da yake wanda ya faru can baya da abin da zai faru gaba. A cikin zikiri komai yana cikin la ilaha illallah. To a cikin karatun la ilaha illallah kawai sai la ilaha illallah sai ta gaya maka wani abu da ya faru kamun a haifi babanka. Kana yin la ilaha illallah sai ta nuna ma alkiyama gashi an tashi ga inda zaka zauna ma. Duk sai ka gani a ciki.
Wa azkuruhu.
Kai ina ambatan manzo Allah.
Yaumi.
Wato ina ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaumi, matakar rayuwata.
Wa amsi.
Na ambaci manzo Allah jiya.
Wa anifi.
Ɗazuma na ambace shi, wato yana maganan duniya da barzahi da lahira ne nan. Na ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan duniya, kuma na ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kabari, na ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan ambaci manzo Allah kuma gobe alkiyama kenan.
Habibun.
Manzo Allah masoyi ne.
Khalilun.
Badadin Allah.
Khatimun.
Cikamakin annabawa.
Wa muqaddamun.
Kuma abin gabatarwa cikin annabawa din.
Karimun.
Annabi mai karamci ne.
Khuluquhu.
Khulquhu ɗabi'un manzo Allah.
Azimun.
Mai girma ne.
Inda arifi.
Amma fa wurin wanda ya san Allah. Duk mutumin da bai san Allah ba jin annabi kawai yake. Da ka matsa masa zai ce Abdullahi ya haife shi dan Amina. Gejin zalika mablaguhum min al-ilmi. Gejin wanda ba Allah ya sani ba annabi dan Abdullahi ne dan Amina. Kurum. Bai san annaba a matsayinsa na kuntu kanzan makfiyan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilaihim fa bi arafuni. Bai san wannan baɗin ba. Basmalatul wujudi, fatihatul wujudi, basmalatul asma'i was sifati, duk wannan sai an tarbiyya an san Allah sannan za a iya gano shi. Yasa shi wace inda arifi, amma wurin wanda ya san Allah shine zai iya gane wannan.
Bashirun.
Annabi mai albishir ne ga muminai.
Nazirun.
Mai gargaɗi ne ga kafirai.
Aqibun.
Annabi shine na ƙarshen annabawa.
Bihi.
Wato da albarkan manzo Allah.
Ja'ana al-furqanu.
Alqur'ani ya zo mana.
Wa sana'uhu.
Cike da yaban annabi, dan ba ni na fara ba. Alqur'anin ma duk in ka duba yaban annabi ne ciki.
Ba'da sahaif.
Bayan littattafan da aka saukar wa annaba sun zo cike da yaban annabi, sai kuma Qur'ani shi ma ya zo cike da yaban annabi.
Halaftu yaminan.
Shi Ibrahim ya ce na yi rantsuwa, na rantse da girman zatin Allah, gaskiya rantsuwar da bayan ta babu kafara. Babu kafara bayan wannan rantsuwa.
Innahu.
Cewa manzo Allah.
Addara.
Har abada.
Mufradun.
Shi kadai ne, abin kadaitawa ne.
Fala yata'atta.
Babu wani zamani da zai zo.
An yusanna.
A biyanta Muhammadu Rasulullahi.
Bitarifi.
Da wani sabon annabi, a cewa ga wani zamani ya zo, ga wani annabi sabo dal, babu.
Wa inna likulli al-anbiya'i.
Cewa yana ga dukkanin annabawa.
Khawariqan.
Wato keta al'ada, mu'jizozi kenan.
Min al-Mustafa.
Duk wannan keta al'ada da kake ji na mu'jizozi da suke da shi, min al-Mustafa, daga wurin abin zabin Allah suka samu.
Kad hazaha.
Hakika suka taro wannan mu'jizozi.
Kullu kharifi.
Duk abin da suka kamfato na mu'jiza daga gonar ma'aikin Allah suka kamfato.
Wahum.
Kaga annabawa da manzanni.
Kulluhum.
Baki ɗayansu.
Gurgun.
Hasake ne.
Saratun.
Shugabanni.
Ajillatun.
Manya-manya.
Wa ma kabni Abdullahi.
Amma din da ƙasaitarsu da bunƙasarsu baki ɗayansu babu kamar ɗan Abdullahi.
Inda tawaifi.
A cikin tawagar annabawa baki ɗayan an tara su babu kamar annabi.
Fa Musa.
Kaga annabi Musa.
Wa Ibrahimu.
Da annabi Ibrahim Khalilur Rahmani.
Ma'anat li Maryam.
Tare da Ruhullahi dan sai da Maryam annabi Isa.
Lahum rutbatun.
Waɗannan da nan zano maka, shehu ya ce dukkan su suna da darajoji.
Wal kullu.
Kuma baki ɗaya kowanne ɗaya daga cikin su.
Amnun.
Aminci ne.
Li khaifi.
Ga duk mai tsoro ranar alkiyama in ya kama ɗayansu ya tsira. Amma bari ka ji abin da zai ce gaba.
إنما المختار أرفع منسبا. من زن الله فمنه علوم العالمين فآدم. من زن الله فساد بذا أولاده وسيده. من زن الله فأوصافه قدسية وقد سما. فآياتهم آياته وقد سقى. من زن الله وسبحت الأجار في وسد كفيه. من زن الله مشدنا وهو الأشجار والذئب أبساها. عارفي وتعداد آي المصطفى ليس نافئا. يا الله فيا ربي فاجعلني له الدار قديما. يا الله وتشبيبني وابكي وتنيله. يا الله وأصلي شؤون المنتمين لحزبنا. يا الله ولا تشمت الأداء يوما بواحد.
أنت جميل قادر ظلمات.
زن الله صلاة وتسليم على من سامت به. يا الله وآل وأصحاب مدى قولي موقني.
ولكنما المختار.
Shehu ya ce na gaya maka cewa Kalimullahi Annabi Musa, Khalilur Rahmani Annabi Ibrahim, Ruhullahi Annabi Isa suna da girma wurin Allah, duk wanda ya riƙe su ranar alkiyama yana cikin aminci. To amma
ولكنما المختار.
Walakin na malmukutaru, sai dai ce abin zaɓin halitta shine mafi ɗaukakar wato matsayi da daraja.
أرفعه منصبا ومنه
Daga halaran ma'aikin Allah
منال الأقدمين.
Wato al'aqdami na magabata
منال
algaɗarifi sadaukai suka samu dukkan kyaututtukan da suka samu, duk daga tekun annaba ake ɗebowa a basu.
فمنه
Daga manzon Allah ne
علوم العالمين.
Ilimin talikai baki ɗaya, ilimin nan na boko ne, ko ilimin nan na addini ne, ko ilimin nan na lahira ne, ko ilimin nan na gaban lahira ne, duk daga annabi ne. Wanda zai ce akwai gaban lahira? To
فآدم
kaga Annabi Adamu da albarkan manzo Allah aka sanar da shi sunayen nan Kamun a sanar da su ga waninsa, kamun wani ya san su, annabi Adam ya sani, duk albarka annabi yana tsatsansa.
به علم الأسماء قبل التعارف. لذا فساد
Saboda haka sai manzo Allah ya shugabanci ‘'ya'yan Annabi Adamu.
أولاده. وهو سيد
Manzo Allah shine shugaban ‘'yan Adam baki ɗaya
لسر وجود الكون.
Saboda ɗaukar asirin samuwa da yayi.
جم المعارف.
Kai, annabi shine matattarar sanin Allah. In kana so ka san Allah, ka san annabi ka huta. In ba ka san annabi ba, ka san Allah ba. Dukkan wannan wujudin da kake gani, ulwiha wa sufliha, zahiraha wa batiniha, annabi ke ɗauke da ita, sallallahu alaihi wasallam.
فأوصافه
Kaga sabobin amintaccen Allah Tsarkaka ne.
قدسية. وهو كالسماء على رتبة الأرسال
Shi manzo Allah hakika ya ɗaukaka a bisa darajojin manzanni Sama da wato rufi bakwai, wato sama da dukkan rufi, annabi sama da shi ba komai sai Allah.
فوق السقائف.
Ba mun faɗi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ko da ke wannan mun ce yau za mu yi ta karatu ne kawai sai mun zo lokaci.
فآياتهم
Kaga mu'jizozin annabawa Ai mu'jizar annabi Muhammad ne.
آياته. وهو قد سقى جيوشا
Shi manzo Allah hakika ya shayar da rundunar yaƙi da kwarare na ruwa daga tafsasan ‘'yan yatsu.
بفيد من بنان لطائف.
Daga ‘'yan yatsu Allah ɗaif masu taushi, sallallahu alaihi wasallam.
وسبحت الأحجار
Kuma al'ahjaru tsakoyi wato sabbahat sun yi tasbihi A tsakiyar tafin ma'aikin Allah.
في وسط كفه. وآية الذي قد مات
Manzo Allah ya raya wanda hakika ya mutu.
رأس الطوائف.
A gaban jama'a aka yi, ba a wani wuri ba, kowa yana gani ya tashi. Shi ma duk za mu zo, mun zo bayani duk za a ji.
الأشجار
Wato itatuwa sun taho gaban manzon Allah.
مشت نحوه. والذئب الصحات
Kura ta yi magana.
كذا ظبية
Haka nan barewa da damo.
والضب إفساها عارفي.
Kai, shehu ya ce damo shi ma fa ya yi magana, magana irin ta masana Allah, ba irin ta wanda bai san Allah ba. Ka san maganan masanin Allah ma daban take. To bari ka ji, ina ji ai Shehu Atiku ya ɗan rubuta a gefe ko? To bari ka ji abin da ya ce. Shehu Atiku radiyallahu anhu ya ce qauluhu wa dabbu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya dabbu qala labbaika wa sa'adaika ya zainu man wafal qiyamata. Kai ka san wannan maganan wasa ne?
Shi Atiku ya ce abin da ya sa shi Ibrahim ya ce wa babbu da damu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce wa damu, ya babbu, ya kai damu. Sai damo ya ce labbaika wasa adaika ya zainu man wafal kiyama. An gani ko? Na amsa maka, arzikin duniya da na lahira ya tabbata gare ka, ya adan duk wanda zai zo filin kiyama. Sai manzo Allah ya ce man ta'budu, man ta'budu, wa kake bautawa damu? Sai damo sai ya ce man fis samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil hawa'i ruhuhu wa fil jannati sabiluhu. Ina bautawa wanda a sama al'arshinsa yake, a ƙasa mulkinsa yake, a cikin yanayi tsakanin sama da ƙasa ruhinsa yake, a cikin aljanna tawarkinsa yake. Sai annabi ya ce mana ana to waye ni kuma? Sai damo sai ya ce a sallallahu alaika wa sallam qad aflaha man saddaqaka. A sai damo sai ce rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Ai kai ma'aikin Allah ne, tsiran Allah da aminci tabbata gare ka, wanda ya gazgata ka hakika ya rabauta, wanda ya ƙaryata ka hakika ya taɓi. Shine shehu ya ce to ai damo ma yayi magana irin ta masana Allah.
وتعداد آي المصطفى
Shehu ya ce kai ƙididdigar ainihin mu'jizozin wato abin zaɓin Allah Ba abu ne mai amfani.
ليس نافيا. فليس عشر العشر
Wato bai kai kaso 1 a cikin ɗarin abubuwan da Allah ya faɗi cikin littattafan da aka saukar wa annabawa ba.
ما في الصحائف
Duk abin da za mu faɗi bai kai kaso 1 a cikin ɗarin abin da Allah ya faɗa ba.
فيا ربي.
Shi ce to ya Ubangiji, ka sanya ni hadimi ga manzan Allah wato matuƙar zamani.
فاجعلني خادما له الدهر وكف عني
Kuma ya Allah ka kiyaye ni ya Ubangiji makircin duk wani wanda na san shi, duk wani abin sani, Allah ka kiyaye ni makircin shi.
يا ربي كيد المعارف
Saboda in ka san mutum to ka ji tsoron shi, kuma babu wanda zai iya cutar ka sai wanda ya san ka. Shi yasa su ba suke inkarin wanda ya san su. Ba nan muka faɗi ba, wani ya zo neman Abu Yazid al-Bastami, Abu Yazid al-Bastami ya ce ni ma shekara 40 ina neman Abu Yazid har yanzu ban gan shi ba. Tafi ka bani wuri kawai, ci gaba da hurdodin ka, nema in yi nawa. Shi yasa ba a sa wani a saboda dalili, wato in baka fidda mutane a ranka ba ka haɗu da wahala. Matuƙar akwai wani nauyi na wani mahaluki a zuciyanka ko akwai wani buƙata, to shi kenan ka gama yawo. Kana ji kana gani annabi zai wuce ta gaban ka ka kasa bin shi. Billahi lazi awa'iku da alaiku ya dabaibaye ka. Eh, kana ji kana gani zai wuce, sai dai ka ce a dawo lafiya. Allah ya kiyaye.
وتشفي بني
Shehu Ibrahim ya ce Allah ka warkar da ɗan ƙaramin ɗan nan nawa.
وابكه
Allah ka wanzar da shi. Shine shi Abdullahi Iyas yana yawan laulayi a lokacin kamar ba zai ba. Shine shi Ibrahim yake roƙon Allah, yake ce Allah ka warkar da ɗan nan nawa kuma ka wanzar da shi, kar ka kashe shi yanzu, ina so yi wa addinin Allah aiki.
وتنيله رشادا.
Allah ka bashi shiriya daga gare ka, ba wani ba ne zai shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi kai da kanka.
فلا يلفى
Kar a taɓa samun ɗan nan nawa Alhaji Abdullahi wato bawan aljanna, kar ya zama bawan aljanna, shine az-zakharif, jannatu az-zakharif, ya zama bawan Allah kawai.
عبيد الزخارف
Ko kuma kar a same shi bawan kawar wainiyar duniya, kada ya zama mai kwaɗayin abin duniya. Allah ka sa shi ya zama na Allah kawai. Kuma haka aka.
وأصله
Allah ka gyara
شؤون المنتمين
wato sha'anin waɗanda suka jingina ga ɗariƙanmu ‘yan failan nan, Allah ka gyara lamarinsu.
لحزبنا بدوا
Waɗanda suka bayyana wato a daji ko a birni ko kuma ma Allah duk inda suka riƙa ya zama musu mazauni, ko akan dutse ko a cikin teku ko a cikin kogonnin duwatsu, Allah ka gyara lamarinsu.
في الفلاح والأرض أم كل آكف ولا تشمت الأعداء
Allah kada ka dariyantar da makiyanmu daidai da wato ga mutum ɗaya.
بواحد يوما.
Allah kar ka sa makiya wa ɗaya daga cikin almajirai na dariya yauman daidai da rana ɗaya.
فأنت جميل.
Allah kai ne mai kyawawan suna, mai iko bisa komai, Mabocin juya lamari, kai ke juya dan wuta ya koma aljanna.
قادر ذو المصارف.
Saboda haka ko da almajiri na samu tangarda, Allah gyara shi ya zama kyakkyawa kawai.
Salatun.
Salatin Allah.
Wa taslim.